نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، a taƙaice ƙwarai waɗannan manyan malamai sun warware shubuhar da dukkan waɗannan munafukai suka dasa, sannan sun yi bayani na filla-filla a kan ƙarya da ƙazafi da ake ƙoƙarin danganta ta ga shugabanmu a Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullah. Magana ta farko wadda ɗan Bello ya fara bayyanawa shine yawan account da shugaba ke da su, wadda wannan ya bayyana da jahilcinsa, ya sanya maganarsa ma ta zanto ba ta da balu. Domin ka tuhumi ɗan ƙasa a Najeriya, domin kai kana wata ƙasa da baka da 'yanci cikinta, baka da iko ka zauna sai inda ake so ka zauna, baka da iko ka yi hulɗa da bankunan ƙasansu sai yadda suke so ka yi. Da haka wannan influencing na takura da rayuwa a wata ƙasar da ba taka ba sai ta haifar maka da wani mugun tunani, kana kallon ya za a ce wani ɗan ƙasa ya mallaki akawun 30 da kaza. Alhalin duk waɗannan BVN in ka bi duk linkin ne, kamar yadda Sheikh Malam Nasir Khidir ya ambata cewa shi a matsayinsa yana da akawun sama da 15. To ire-iren mu duka, ni da na tsaya na lissafi sai na ga akawun ɗina sun fi 40. Wallahi account ɗina, in dai BVN ɗina za ka fi, sun fi 40. Domin in ka ɗauki organization ɗaya kaɗai da kake hulɗa da su, yanzu ni ina da makaranta, ni ne director ta. Akwai ɓangaren firamare, akwai ɓangaren secondary, akwai islamiyya, akwai hadda, akwai ɓangaren matan aure, akwai account ɗinmu na WAEC da na NECO, waɗanda kowane ɓangare akwai boarding, akwai day, kuma kowanne yana da account ɗinsa daban, kuma kowanne ni signatory ne a ciki. Sannan muna da organization na anguwa, Tudun Jukun Development Association, wadda nima wani shishike ne na wani ɓangare na management committee, wadda nan ma muna da account, an kuma sanya ni signatory a da yawa daga cikin account ɗinmu. Sannan a jami'a nan Kaso, Kaduna State University, inda muke aiki, department ɗinmu da section ɗinmu da ƙungiyar ɗalibai ma musulmai sun buɗe account kuma sun sanya ni a matsayin signatory, banda nawa personal account ɗin. Sannan ina da kamfani, kamfani na shi ma muna da account daban-daban. Muna da Asatiza Enterprises, wadda su ma akwai account daban-daban, kowanne kuma akan yi linking da BVN ɗinka. In ba ba ƙauye ba, ba gidajewa ne zai zo yana maganan yawan account, wadda in dai akwai dalilai abubuwa ne masu yawa. Sannan in ka ɗauki batun cewa an baka kwangila, a'a, to in dai ba wata sabuwar Boko Haram su ɗan Bello suke so su fito da ita ba, kwangila ai nau'i ne na kasuwanci. Ba a taɓa samun malamin da ya haramta kwangila ba. In dai ya halatta ka siya ka saida, kuma ba a yi iyakawa za ka sayar ma ba, wa za ka saida ma, kana iya ka siyar ma individual, kuma kana iya ka siyar ma gwamnati, gwamnati tana iya ta siya wajenka. Daidai yake da ɗaukan aiki ai. Da mutumin da yake karɓan kwangila a hannun gwamnati ya yi aikin tsakanin shi ga Allah ta biya shi, da mutumin da yake aikin gwamnati a biya shi monthly, me bambancin su? To gaba ɗaya suna samu dai da gwamnati. Wannan yana mata aiki tana biyan shi a wata, wannan kuma yana kasuwanci da ita tana biyansa. Wannan ba laifi ba ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yawa ma'aikatan gwamnati ne ai. Abdullahi ibn Mas'ud ma'aikaci ne ƙarƙashin gwamnatin Umar Ibn al-Khattab, yana da rawatib shahariya ana biyarsa. Zaid ibn Thabit ma'aikaci ne, sakatare ne na Umar ɗan Khattab, ya je Kufa ya yi aiki a ƙarƙashin Abdullahi ibn Mas'ud. Da haka ba laifi ba ne kwangila, ya halatta ɗan ƙasa ya karɓi kwangila a wajen ƙasarsa, ko ka je wata ƙasar ma in kana da kamfaninka ka miƙa, domin in ka buɗe kamfani kamar ka gina shago ne ai, ka sa kaya, kana advertising, kana talla, da gwamnati da individual kowa ya zo ya saya. Da haka wannan ba laifi ba ne. A taƙaice ƙwarai a ƙarshe.
Wallahi muna jan hankalinka, muna maka wa'azi, ka ji tsoron Allah. In ka ƙi ka ji tsoron Allah wajen yin ma malaman addinin Musulunci sharri, to muna tsoron ƙarshenka. Allah ta'ala ce: walladina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Wallahi in har kana karanta, kamar yadda malamai suka tabbatar da cewa malaman addinin Musulunci su ne waliyan Allah. Imam Maliku an ruwaito wannan zancen da gare shi, kamar yadda malam ya faɗa, da Kazaure da Imam Ahmad bin Hanbal da sauransu. Akwai wadda ya masu Sa'ad ibn Abi Waqqas irin wannan kasafin, a ƙarshe haka ya makance, ya lalace, da tsufarsa ta zo yara ma ke jifarsa, da kansa yake cewa asabatna da'awatu sa'adin. Sa'ad ibn Abi Waqqas yana malamin addinin Musulunci, aka samu wani mutumin Kufa ya kirkiro irin waɗannan ƙazafin ya kai wa Umar, ya ce Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ci kuɗin gwamnati, ya yi ha'inci, alhalin ƙarya ne. A ƙarshe ya lalace, ya zanto talauci a ƙarshen rayuwarsa ta sa shi gaba, sai da ya zama da ganye yake rufe gabansa, bayansa a buɗe, yaran gari suna jifarsa, ya makance, ya tsufa, sannan Allah ya tsawaita rayuwarsa cikin ƙasƙanci da walaƙanci. Muna ma ɗan Bello jin tsoron wannan in bai tuba ba da shi da ire-irensa. Wallahi akwai wadda ta sahaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama mai karantar da addini ta mashi irin wannan ƙazafi, ta ce ya ci mata fili. A ƙarshe a rijiyan gidanta ta faɗa, rijiyan gidanta ya zanto nan ne makabartanta, nan ne kabarinta, bayan ta makance ta walakanta. Malamai ba wurin tozarci ba ne. Ka je ka nemi malamai su karantar da kai littafin Tabyinu Kadhibil Muftari na al'imami Ibnu Asakir, ka ji irin haɗarin da ke tare ga wanda duk yake taɓa mutuncin malamai ko alfarmarsu. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya shirya waɗannan bayan Allah, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya daidaita zuciyarsu su zanto suna kyautatawa 'yan uwansu mummune zato. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.